Masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Karkaɗa Kunnuwan Ku Sha Labari. Shirin da ya saba bibiyar wasu al'amura da suka shafi al'umma kai tsaye. A cikin shirin namu na wannan rana muna nan ɗauke da rahoton nan na a ina gizo yake yin saƙar ne. An shiga ruɗani a unguwar Gyaɗi-Gyaɗi da ke nan birnin Kano bayan da aka zargi 'yan sandan antidaba da kutsa kai cikin unguwar tare da kama matasa kusan 20 da ake zargi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Sai dai abin da ya fi ƙona wa al'ummar yankin rai a yayin sumaman shine yadda aka zargi 'yan antidaba ɗin da cin zarafin matan aure da suka ƙi yarda a tafi da 'ya'yansu.
Ka shigo cikin gida har cikin sauran gidan fara dukansa, suka kama hanya har sai da suka fasa mishi kai suka tafi da shi.
An shirya wani gagarumin taron komawa ga Allah Maɗaukakin Sarki domin neman ɗaukinsa yayin da 'yan Najeriya suke ta kukan samun kansu a cikin wani hali na ƙuncin rayuwa, musamman rashin tsaro ga kuma tsadar rayuwa. Komai aka taɓa farashinsa ya canja.
Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu, Allah ba mu nasara.
Allah ka azurta mu da shugabanni salihai nagari waɗanda za su duba mu a dukkanin abubuwan da suke damun mu.
Wani shugaban makarantar firamare da ke wata ƙaramar hukuma da ke can yamma da birnin Kano ya feɗe biri har bindinsa akan halin da makarantun firamare suke ciki a Kano, yana mai cewa sai an faɗi gaskiya komai ɗacinta sannan gwamnati da masu ruwa da tsaki za su iya gyara harkokin koyo da koyarwa a makarantun na firamare da ake ganin sun zama koma baya a ɓangaren samun ilimi.
Kwarai ko, ba benci, kawai share da ake a zauna, wayansu ma gindin biya suke zama.
Kuma darasin yana shiga?
To, darasi ga yanan da yana shiga amma a kaikace.
Kaɗan kenan daga cikin abin da shirin na wannan rana ya ƙunsa, sai a gyara zama domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su da ma jin yadda shura da cinikin goro da wata unguwa ta yi a nan Kano, daga nan ne kuma ta samo asalin sunanta, musamman ma samar da sansanin masu sana'ar ta goro, amma fa ba sansani na 'yan gudun hijira ba, ta cikin rahoton nan na sanin asali. Suna na Tukur S Tukur wanda zan jagoranci shirin a daidai wannan lokaci, sai ku biyo mu. To kam kai tsaye bari mu buɗe labulan shirin namu daga garin Kuru a ƙaramar hukumar Minjibir, inda al'ummar yankin ne suka ƙara dawowa cikin fushi domin tunawa gwamnatin jihar Kano kusan karo na takwas kenan halin da suke ciki game da matsalar hanyar su ta shiga garinsu. Suna masu cewa an fara zuwa lokacin da suka gaji da yin kuka akan hanyar tasu mai matsala sosai.
Ni ne Ali Kuru in kiya bakin dutse, ƙaramar hukumar Minjibir.
Har kun gaji da kira kenan gidan ku?
Mun gaji da kira, ga hinan ba mu da hanya kwata-kwata, san ba mu da hanya. An ce wani ma za su ba da taimako a wani ƙasa ma ba ma ƙasan nan ba, sun ba da taimako an ƙi mana hanya. Zagaye muke yi, sai mu koma ta kunya, mu da muke nan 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 nan, sai dai mu koma ta kunya ko mu koma ta kanya hore mu to Kano.
Sunana Sule Mai Kanta. Muna fama da matsala ta hanya. Ba mu da hanya tsakanin Ɗame Kifi, Zabainawa, Shagen Jama'ar Ladan, Kuru, Duguje, Kurma, Kunya. Nan ce hanyar mu, kuma ba mu da wadatacciyar hanya. Allah kawo ne mana hanya. An ce za a yi, an ki, an ce za a yi, an ki. A yanzu ina aka yi ruwa ba mu da hanya. Sai mu kuma ta kunya.
Ba tun yanzu ba filin ku na Karkaɗa Kunnuwan Ku Sha Labari yake ƙoƙarin ji daga bakin shugaban ƙaramar hukumar ta Minjibir, amma ya ƙi magantuwa akan wannan batun. To amma Hausawa dai sun ce idan ka ji mutum yana ƙin amsa kira, watakila ya aikata wani laifi ne. Daga garin Kuru a ƙaramar hukumar Minjibir sai kuma masarautar Gaya da ke jihar Kano, inda wani matashi daga garin na Gaya ya garzayo yana mai fatan cewa ina ma dai ina ma masarautar ta Gaya ta koma tamkar masarautar Bici a Banƙaye, musamman a zamanin sabon sarki na Gaya, mai martaba Alhaji Aliyu Ibrahim Abdulkadir Gaya, ta hanyar gyara musu titin shiga garin na Gayan. Matashin da ya ce sukan ji kunya matuƙa idan suka yi baƙi da suke zuwa masarautar ta Gaya, musamman idan suka hau kan titin shiga cikin garin.
Sunana Nura Muhammad Zafi, ɗan jarida Gaya. Kan yawan matsala da ake fuskanta Na rashin tituna da yake shigowa na garin da kuma hanyoyi da dama wanda suke samu ala shekara da shekaru ba samu dama an gyara su ba. Wannan abu iya ci mutuwa ƙuri'a. An yi abu, an yi, an yi akan cewa a zo a wannan gyaran, sun sani gashi muna da shugabanni manya-manya, hanyoyi na ci gaba, harkar masarauta, amma ga nan kullum manya an suka yi garin ba sa jin daɗi. Kamata ya ce irin kamar hanya ta Bici da haka da aka ce a Bici an samu ci gaba na masarauta, yanzu titi ake zuwa ake musu, wasu ma har riga an kammala, amma mu ga nan karamar hukumar Gaya kullum jiya yau ba wani ci gaba da ake samu.
To da fatan dai waɗanda aka yi kiran domin su sun ji kuma sun amsa. Abin da ke a gidan ƙaura shi ke a gidan Goje, domin kuwa su ma al'ummar garin Bubbugaje zuwa Beci a ƙaramar hukumar Kumbotso ne suka yi tuni ga shugaban ƙaramar hukumar ta Kumbotso, Alhaji Hassan Garban ƙauye Farawa mai farar aniya, da yawa Allah ya cika alƙawarin da ya ɗaukar wa al'ummar yankin na ganin an gyara musu na'urar injin rarraba hasken wutar lantarki, wato transformer, wacce wata 3 kenan suka gabatar masa da korafi akan wannan matsala tasu, kuma majalisar karamar hukumar ta Kumbotso ta buƙaci da su kai korafin nasu a rubuce domin a duba koken nasu cikin makonni 2 tun wancan lokacin. Sai dai yau kusan wata 3 kenan sun ce sun ji shiru.
Sunana Abban Sultan. Alkawarin transformer ne mana cewar zai sa mana transformer. A halin da muke ciki yanzu ma wallahi a cikin duhu muke, ga sauro yana cizon mu, ga malaria tana da mu. Saboda haka dan girman Allah, mai girma ciyaman da duk wani wanda yake da iko akan wannan al'amari, kamar su mai girma Jamilu gwamna da Hajiya Goggo, mu ƴaƴanki ne, dan Allah ki duba girman Allah Goggo, ki duba.
Kun je kun tuna wa shi shugaban ƙaramar hukuma?
Ai shi ya ce za mu ba shi sati 2. Na ji irin ƙoƙarin da kake yi can Farawa kenan, na ga irin akwai asibitoci da kake yi da kwatoci, kana nan kana raya unguwar. To wannan abu ne mai kyau, dan girman Allah mu ma ka zo ka raya mu.
Sai dai da ki an ce ƙarfe ɗaya baya taɓa yin amo, sai ga shi majalisar ƙaramar hukumar ta Kumbotso ta magantu kan wannan ƙorafi na al'ummar garin na Beci da kuma Bubbugaje. Kamal Nasir Yahaya Sheka shine shugaban ma'aikata na shugaban ƙaramar hukumar ta Kumbotso, ya rarrashi al'ummar garin na Bubbugaje da Beci kan su ƙara haƙuri akan wannan batun.
Ita harkar maganar transformer, da lokacin da muka shigo zuwa yanzu, wurare da dama sun kawo korafin matsalar transformer, wata suke gyara ne, wata ce an sace man ciki, wata ce abubuwa da yawa dai. To kusan wanda a wannan lokacin Allah ya sa suka zo lokacin da ake da dama, an dan samu an yi musu wannan gyararrakin, wasu an kawo kuɗi, shi mai girma ciyama a jinsa ya bada kuɗaɗe ma an je an taimaka wa mutane. To a yanzu kuma daga su lokacin da suka zo suka kawo wannan korafin zuwa yanzu, magana da ke ga maka, akalla yanzu akwai muna da wannan san irin wannan cases din masu wannan matsalolin, akalla kusan mutum a gurare 20 kafin wayannan din. To abu ne wanda yake buƙatar haƙuri saboda yanayi na tattalin arziki da ake ciki.
Kana nufin yanzu kawai kada su sake yin ƙorafi, kawai su jira ku kenan?
Eh, sun dai sun yi haƙuri kamar yadda na gaya maka, tun da kafin su ta su kawo ƙaramar hukuma wannan complaint din, already akwai wanda sun riga su.
To wannan kenan. Yanzu kuma bari mu ɗan yi waiwaye wanda Hausawa kan ce shine adon tafiya. Hukumomin wata makaranta ta kimiyyar lafiya da ke Kazaure a jihar Jigawa sun magantu kan zargin da wasu daga cikin ɗaliban makarantar suka yi na cewa an kafe sunayen waɗanda za su rubuta jarabawa, amma duk leƙe-leƙen da suka yi sun hango babu sunayensu saboda ana zargin cewa ba su biya kuɗin makaranta ba, alhalin kuma a cewar su ɗaliban sun biya.
An kafe sunayen wanda za su yi jarabawa, babu sunanmu kwata-kwata a ciki.
Sai dai bayan kai korafi ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin Muhammad Bello Gadon Ƙaya, sai hukumomin makarantar lafiya ta Kazauren suka magantu.
Za a tabbatar haƙƙoƙinsu da suke ganin ba a yi musu shi daidai ba, an ba wa kowa haƙƙinsa kamar yadda ya kamata.
Muhammad Bello Gadon Ƙaya ya ce sun shiga tsakani kuma tuni suka aike da takardar gayyata zuwa ga hukumomin makarantar na Kazaure. To amma idan sulhu ya gagara ba su da wani zaɓi illa su kai makarantar ƙara zuwa kotu. Sannan ya ce suna sa ran hakan zai zamo izina ga sauran makarantu, kamar yadda Abubakar Ɗahir ya kasai ya rawaito mana.
In abu ya gagara, ba mu da zaɓi illa mu tura abin gaba, wato shine gaban hukumar shari'a, kotu, shine kawai ina gani maraba.
To bari kai tsaye mu ja akalan shirin namu zuwa wasu daga cikin makarantun firamare a jihar Kano mu ga halin da suke ciki shekara da shekaru. Al'umma da dama dai sun jima suna sanya ayar tambaya game da yadda ake ganin ilimin makarantun firamare da na sakandare a nan jihar Kano suna ƙara taɓarɓarewa. Duk kuwa da cewa shirin nan da aka ɓullo da shi na ba da ilimi kyauta kuma dolen dole yana ci gaba da tafiya yadda ya kamata. To sai dai ko a ina gizo ke sakar? Sannan me yasa ake ganin koma baya a harkokin koyo da koyarwa a makarantu na gwamnati, musamman ma na firamare a nan jihar Kano?
Ana haka ne kawai sai aka jiyo wani shugaban makarantar firamare da ke wata ƙaramar hukuma a yamma da birnin Kano ya feɗe biri har bindinsa kan halin da makarantun firamare suke ciki a Kano, yana mai cewa sai an faɗi gaskiya komai ɗacinta, sannan gwamnatin jihar Kano da masu ruwa da tsaki za su iya gyara harkokin koyo da koyarwa a makarantun na firamare a Kano. Shugaban makarantar ta firamare da filin ku na Karkaɗa Kunnuwan Ku Sha Labari ya ɓoye sunansa da kuma makarantar da yake jagoranta don kada cibi ya zamo ƙari. Ya ce halin da ake ciki a yanzu babu kujeru na zama a ajujuwan makarantar da yake jagoranta, sannan kuma a ƙarƙashin bishiya ake ɗaukar darasi.
Ban matsalar mu da ke damun mu akwai rahin ƙarancin abin zama da kuma ajujuwan masu yi kaɗan, saboda yaran sun kai 2,000 da wani abu, kuma ajujuwan ƙwaya tara ne. Saboda muna fata gwamnati da masu hali su taimaka mana domin a ƙara samun mana da gurin nan domin yaran nan su samu koyo da koyarwa a cikin nutsuwa.
Haka kuke zaune da su a ƙarƙashin a zaune haka ba benci?
Kwarai ko, ba benci, kawai share da ake a zauna, wayansu ma gindin biya suke zama.
Kuma darasin yana shiga?
To, darasi ga yanan dai yana shiga amma a kaikaice.
Misali, wasu bancinan an ce an kasa karyewa suka yi ko kuma?
Gaskiya ne, gaskiya ne, akwai bencina a baya NGO suka yi da kuma wasu wanda GPE ne suka yi, to amma duk sun kakkarye saboda tsabar dadewar da suka yi kuma abubuwan.
Ita gwamnati bata kawo?
Eh, to har yanzu dai muna jiran gwamnati ta kawo nata mu gani ita ma, don muna da hasashen Allah da gwamnati za ta iya kawo.
Me ya kawo ake koyar da yara a ƙarƙashin bishiya?
Eh, rahin ajujuwan ne sun yi kaɗan, ga yaran kuma sun yawa, sun wa makaranta yawa. Gaskiyar lamari babu guraren da za a koyar da su wanda yake akwai isasshen ajujuwa da za su koya. Dole ma makarantar dai raba ta aka ta koma safiya da yamma. To fata da ina fata da gwamnati da kuma su kungiyoyi waɗannan su taimaka su duba wannan da kuma yawan ɗalibanta, su taimaka mata domin a samu mata da ƙarin blok da kuma abun zama.
Ƙorafin nasa na zuwa ne bayan da wata ƙungiya mai rajin tabbatar da tsamo 'yan makarantar firamare aƙalla miliyan 1 daga halin da suke ciki na rashin samun kyakkyawan ilimi a nan jihar Kano suka kai ziyarar bazata makarantar domin ganin halin da take ciki da kuma baiwa ɗaliban makarantar kyautar kayan rubutu. Sai dai abin takaici a cewar wasu daga cikin iyaye da kuma jagororin ƙungiyar shine yadda suka ga halin da ilimi a makarantun firamare ya zama koma baya, amma kuma sun ce fatansu a yanzu bai wuce buƙatar harkokin koyo da koyarwa a makarantun firamare ya dawo tamkar lokacin da suke zuwa makarantun na firamare kenan sama da shekaru 50 da suka wuce.
Ai abin ma ba a ce komai ba, ba za kwatanti ba. Ai abubuwa sun taɓarɓare wallahi sosai sosai. Mu lokacin mu ai kusan za a ce ma wato ba za ma ka iya kwatanta shi dai da abin da yake faruwa yau ba. Komai ana mana, komai da sauƙi a lokacin. To gaskiya yanzu kuma an yi yawa.
A lokacinmu ba mu da matsala, don ana ba mu takardu, ana ba mu pencil, ana ba mu, in a secondary school ne ma ana ba mu dormitory, that is ɗakin kwana da gadaje, ana ba mu uniform, ana ba mu sabulun wanka har da na wanki. To amma a wannan zamanin sai ya zama kamar zance ne, wanda bai sani ba zai ce kai ba taɓa yin abu haka a Najeriya ba. Jama'a, kowa ya tashi tsaye ya yi abin da zai iya domin ya taimaka wa ko yaro ɗaya ya taimaka mishi, kasan nan za ta samu albarkansu.
To gyara kayanka ba zai zamo sauke mu raba ba, in ji Hausawa. Yanzu kuma ga Fatima Haruna ɗan gabarin ɗauke da wasu daga cikin saƙonnin da kuka turo ta cikin shirin naku na Karkaɗa Kunnuwan Ku Sha Labari.
To saƙon farko cewa yake, saurayi mai yaudarar 'yan mata kana ƙwace musu wayar salula, Allah ya shirye ka. Sako daga Adam Hussein Saunaka Waje. Haba ɗan samari, daga zuwa zance sai ka gudu da wayar salula, Allah ya shirye ka. Sako daga Huzaifa Abubakar Sharaɗa. Matar da ke son haihuwa saboda maganar uwar mijinta, ai haihuwa ta Allah ce. Sako daga Nazir Falke General Enterprises. Ɗalibin firamare da ya rasu a makaranta, Allah ya ji kansa. Sako daga Ramatu Sha'aibu Ikara. Eh Zaura, Allah ya saka da alkhairi. Sako daga Kabiru Yalo Minjibir. Saurayi mai guduwa da wayoyin 'yan mata an ji kunya. Sako da Khadija Abubakar. Su kuwa sakonnin Ummi Maman Iman Yalwa. Da kuma saƙon Sunusi mai lemo Bunkure, dukkanin su fatan alkhairi suka yi a gare mu tare da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin.
Da wannan ne za mu je ga rahoton nan na sanin asali. Shin ko mai sauraro ya san cewa shura da cinikin goro da wata unguwa ta yi a nan Kano Daga nan ne ta samo asalin sunanta, musamman ma samar da sansanin masu sana'ar ta goro, amma fa ba sansani na 'yan gudun hijira ba, tunda a lokacin akwai tsaro sosai a nan jihar Kano da ma arewacin Najeriya har da Najeriya baki ɗaya. Bullar shugabanni ayari-ayari a unguwar ta masu sana'ar ta goro da aka gani sansani-sansani ya sa aka samar da Madugu da zai ci gaba da jagorantar ayarin. Amma daga bisani faɗaɗa shugabancin ayarin ya sa aka samar da Madigai saboda mahimmancin sana'ar ta goro. Daga nan ne kuma aka ci gaba da kiran wajen unguwar Madigai da ke ƙaramar hukumar Dala, amma da tafiya ta tafiya sai al'ummar yankin, musamman Hausawa, suka canja sunan unguwar zuwa Madigawa maimakon unguwar Madigai da ke ƙaramar hukumar ta Dala. Amma koma dai menene, ga ƙarin bayani daga bakin mai unguwar ta Madigawa, wato Malam Aminu Barau Tijjani, a ganawarsa da wakilin Sanin Asali Salisu Usainu Usman.
Shi sunan Madigawa ya samo asali ne bisa fatake da suke harkar safara haka na kasuwanci. Saboda haka to nan unguwar kusan shugabannin wannan fataken abinda ake kira Madugu. Madugu shine kamar shugaban tawaga na jagora haka na wannan 'yan kasuwa da suke kai kawo haka. Saboda haka to wannan sunan shine ya taru ya zama a jimlace ya zama Madigai, ma'ana Madugu ba ɗaya wa guda ɗaya, saboda Madigai. To wannan unguwa ta fi shora da wannan su wannan jagororin fataken, anan aka samu Madigawa.
Na lokacin akwai kayan da suke kawowa wannan yanki ne ko yaya abin yake?
Eh, sana'o'in nasu dai bai wuce harkar goro haka da harkoki haka a kyami haka da kuma haka suturu da sauransu da haka.
To Hausawa dai sun ce ɓata a gari ma ashe ƙara sanin gari ne. Kai tsaye kuma bari mu ja akalar shirin namu zuwa unguwar Gyaɗi-Gyaɗi da ke Koturot a nan jihar Kano. An dai zargi 'yan sandan antidaba ne da kutsa kai cikin unguwar ta Gyaɗi-Gyaɗi tare da kama matasa kusan 20 da ake zargi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, abinda ya janyo cece-kuce da kuma kace nace tsakanin 'yan sanda da matan aure ko kuma magidanta, musamman ma iyayen matasan da ake zargin an kama domin yin gaba da su don faɗaɗa bincike. To amma abin da ya fi ɓata wa al'ummar yankin rai yayin kai su maman na 'yan sandan antidaba shine yadda aka zargi 'yan sandan da cin zarafin matan aure, musamman ma iyayen matasan da suka nuna turjiya lokacin da aka yi ƙoƙarin tafiya da 'ya'yan nasu.
Muna zazzaune sai muka ji ƙara da aka kama shi, uwar shi ta fito tana ɗana ne, kun gan shi a gaban sana'arsa yake, ku ƙyale shi, ku ƙyale shi. Kawai suka daka mata tsawa, suka kwaɗa mai goro a gaban uwar, suka tafi da shi. Tana ihu tana bin sa, tana ihu tana bin sa. Wallahi Allah haka suka kama shi, suna dukan shi a gaban uwar. Uwar tana kuka, tana riƙe ɗansa, ɗan sandan yana dukanta. Ita kuma kanwar ta biyo su da gudu, tana ihu tana kuka, tana kar su tafi da ɗan uwa. Kawai suka kama kanwar suka kwakwada mata mali, suka mata dundu, suka kusa kwaɗa mata gora. Kai wannan masifa ya suturu yau mun ga tashin hankali. Wata ita ma kawai tana zaune sai wannan saurayinta ya zo zance wanda zai aure ta. Kafin ta yaka ta yaka ya fito ya ji wannan ihun zai tafi gida, ya fito ya tada mashin ɗinsa kenan, kawai suka kama shi suka tafi da tana ihu tana kunga waje na ya zo hida yana kuka, haka suka tafi da shi yau ɗinnan.
Ina zaune muka ji hayaniya kaca kaca, mun leƙa, na shiga ina leƙawa kafin mu shigo, ashe wai sai kuma mun fita mu je mu duba menene, suka shigo cikin gida har cikin sauran gidan suka kama hanya. Kawai suna ganin shi suka fara dukansa, suna dukansa, suka ɗauke shi suka kama hanya har sai da suka fasa mishi kai suka tafi da shi.
Wata daga cikin mahaifiyar matashin da aka haɗa a cikin waɗanda aka kama ta saba layar cewa ɗanta ko kusa ko nesa baya shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, sannan kuma ba ɗan daba ba ne, amma a haka aka tafi da shi.
Wannan tashin hankali da me ya kama yau mun tashi da tashin hankali a Gyaɗe-Gyaɗe. Dan Allah dan Annabi hukuma ta duba wannan al'amari, dan Allah wanda ya yi laifi a dinga kama shi, wanda bai laifi ba dan Allah a dinga kula. A dinga gaya musu wanda suka yi laifi su dinga kula, amma wanda bai yi laifi ba a dinga kama shi bai san komai ba. Ai da haƙƙi, da haƙƙi fa, saboda Allah da Annabi hukuma dan Allah ta taimaka.
An dai jima ana zargin 'yan antidaba a nan jihar Kano da nuna rashin ƙwarewa wajen aikinsu, sai dai rundunar 'yan sandan Kano ta sha musanta hakan.
To amma ko akan wannan zargi na kai sumaman na bazata zuwa unguwar Gyaɗi-Gyaɗi, har ma kuma aka zargi 'yan sandan na Antidaba da cin zarafin matan aure, rundunar 'yan sandan ta Kano tana da abin faɗa? Abubakar Ɗayar ya kasa ya tuntuɓi rundunar 'yan sandan ta jihar Kano, kuma ya shaida mana cewa a yayin da ya tuntuɓi rundunar 'yan sandan ta Kano ya samu labarin cewa rundunar ta ƙaddamar da fara yaƙi da matasa masu shaye-shaye da kuma waɗanda suke sanya kansu a cikin harkokin daba ne. Kuma watakila kai sumaman da 'yan sandan na Antidaba suka yi zuwa unguwar ta Gyaɗe-Gyaɗe na da alaƙa da shirin fara tauna tsakuwa domin a firgita aya. To wannan kenan. Yanzu lokaci ne da za mu leƙa wasu daga cikin unguwanni a nan birnin Kano, inda aka shirya taron addu'o'in komawa ga Allah Subhanahu wa ta'ala domin samun mafita kan halin kuncin rayuwa da ake ciki a yanzu.
Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu, Allah ba mu nasara.
Bukatun da ake nema na Najeriya ta zauna lafiya, Allah ya mana maganin 'yan kidnappers da duka wasu masifu, Allah ya daɗa kare ƙasanmu, ya kare mu.
Allah ka azurta mu da shugabanni salihai nagari waɗanda za su duba mu a dukkanin abubuwan da suke damun mu.
Malama ta sallah na Bulisi Bako ita ce ta jagoranci taron addu'o'in, kuma ta shaidawa Salisu Usaini Usman cewa babu wata mafita a yanzu da ya wuce cewa a koma ga Allah Subhanahu wa ta'ala, a ci gaba da shirya addu'o'i da kuma sallolin nafila domin Ubangiji ya kawo wa Najeriya ɗauki na kuncin rayuwa da ake ciki. Sannan ta roƙi al'ummar ƙasar nan da kada su yanke tsammani daga rahamar Allah.
Neman Allah ya gyara ƙasa mai bata kwanci hankali da haka da irin waɗannan abubuwa muka tattara muka yi addu'a da kuma neman Allah maɗaukakin sarki ɗauke wannan tsanani da ake ciki da talauci, da kuma su sanarwa da waɗanda suka taru a gurin su ya ma talaka su daina kai korafin su ga wani, kuma su daina ɗora wannan musiba da Allah ya ɗora musu, su ɗora kansu. Idan suka ɗora kan sai Allah ya yi musu, domin Allah ya ce la in shakartum la azidannakum.
A watan Yunin da ya gabata ne wasu ɗalibai daga Jami'ar Bayero da suke karatun digiri na biyu suka kalli gabas, suka sanya goshinsa a ƙasa, suka gode wa Ubangiji akan iyakar Najeriya da Nijar da ke Kwangwalan a jihar Katsina, bayan dawowa daga Nijar ɗin da suka shafe mako ɗaya a can, inda suka nemi Najeriya kan ta yi wa Allah ta yafe musu a bisa kuskuren da suka aikata a baya da kuma laifin da suka yi wa Najeriya ɗin na kokawa kan halin kuncin rayuwa da suke fuskanta a Najeriya. Sai dai sun ce da suka je Nijar sai suka gano cewa ashe su kukan daɗi ma suke yi ba sani ba. Amma kuma abin jin daɗi da ƙasar ta Nijar shine yadda ake bin doka da oda ga kuma ƙaunar baƙi.
Ah, kai, ai no place like home.
Ba wani gari da ya fi gida.
Gaskiya babu. Eh, ba dai ta ga sai dai ta yafi mana zagin da muka yi musu.
Dama baka sanin baka gode wa Allah da abin da ya baka sai ka je ka gano wani. To yanzu da muka je muka gano wani, yanzu mun gode wa Allah. Najeriya mun gode miki. Allah ya saka da alheri.
Sunana Salisu Ibrahim Ira Golden Birnin Kudu.
Ka je ka nemi Najeriya ta yafe ma?
A kware kuwa.
Ta yafe ma kamar ya?
Yafiyar Najeriya, saboda yadda nake kallon Najeriya da yadda nake kallon shugabanni suna zalunci ƙasar mu akwai wahala, sai na je can na ga ashe mu aljanna muke.
Aljanna ma.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa, muna cikin jin daɗi.
Da me yasa kuke raina abin da kuke samu a Najeriya?
To rashin godiya ce irin ta ɗan adam da na sha wahala abinci, na sai abinci da tsada, kuma na ga darajar kuɗi na da nake ganin kamar bai da daraja a ƙasata, kuma na ga darajarsa da na je can.
To sai dai abin tambayar a nan shine ko kawo yanzu Najeriya ɗin ta yi wa ɗaliban na Jami'ar Bayero gafara kuma ta yafe musu? Ɗaliban jami'ar ta Bayero da har yanzu kusan watanni 4 kenan da dawowarsu daga jamhuriyar Nijar, amma kuma ba a sake jin ɗuriyarsu sun koka da matsin rayuwa da suke fama da shi a cikin ƙasar ta Najeriya ba, idan har suka tuna da yadda suka samu kansu a ƙasar ta Nijar, to Allah kyauta. Yanzu sai masu neman taimako.
Abin da yake damuna, na yi haɗari ne, an mun aiki a kafar, to kuma yanzu karfen yana damuna da ciwo wallahi. Al'amin ne aka yi mun aiki. Suna na buƙatar ₦60,000. Za a cire mun karfen ne da yake cikin kafar. To ina da buƙatar ya iya gara dan Allah dan Annabi daure ya taimaka mun. Dan tsarkin mulkin Allah ya daure ya tallafa mu ne.
Za a yi mini aiki, amma a taimaka mini. Kuɗin aiki ₦330,000. A tallafe ni, a agaje ni, a huce min gaba, Allah ya huce gabanmu.
Da fatan Allah ya saka da gidan aljanna ga dukkanin masu taimakawa, amin summa amin, wanda kuma da shi ya kamata mu ja labulan shirin. A madadin wanda ya ɗaukar mana sautin akan na'ura Mustapha bin Adam, sai abokin aiki Abubakar Ɗahir ya kasai. Rabiu Sadauki Kura wanda har kullum shine jagoran shirin. Ni Tukur S Tukur da na shirya na gabatar nake cewa bisalam.